Daulatul Islam fil Iraq wa Sham, daular musulunci a Iraki da Sham. Sai suka kirkiro shi ma suka maida shi a matsayin ƙungiya, sai suka samar da Abubakar Bagadadi shine shugabanta. Ko nan ma suka samar da Boko Haram, suka ɗauko wani daga kowace sheka, suka ɗauko shi suka ce shine Shekau, suka ɗauko shi daga wata sheka suka naɗa shi Shekau, shikenan. Sai ka ga wannan ba inda zai tafi sai ma hargitsi da rigima, sai hargitsi da rigima. Haka duk wani wasu 'yan gwagwarmayar addini da suka fara da sunan ƙungiya, ba inda za su, ba inda za su tafi malam. Ko sun tafi za su dawo, ko su wargaje a hanya, ko su rabu gida biyu ko 10, ko su yi faɗa tsakanin su, wal iyazu billahi, ko na mai kamar. Amma ba abin da za su cimmawa, ba zai yi ba. Ba haka Allah ya tsara ba, ba haka Allah ya shirya yi ba, ba kuma haka ake yi ba, kuma baya yi. Kamar ta wani ƙarin tambihi ne. To muna so mu nuna cewa shi Imam Hussein alaihi salam shi ƙa'id ne, ƙa'id ne. Kamar da muka gani cewa a wannan duniya tamu ta yanzu muna iya ganin inda aka ɗabbaka wannan kuma ya aikatu. Mun ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙiyada ta fara, sannan ta samu ƙa'ida, sai da ta samar da ƙiyada, jagoranci tukun, sannan jama'a ta taru a kai ta zagaye, sannan aka samu. Nan ƙasan da aka yi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama da yadda, shi Allah ya fara yi, sannan al'umma ta taru gefensa. Ƙiyada aka fara, sannan ya samu ƙa'ida, sannan Allah ya zartar da iradarsa. Yanzu haka muna gani a Lubnan, Allah ta'ala tashi Sayyid Hassan Nasrallah a matsayin wato ainihin ƙiyada. Kamunsa akwai wanda suka gabace shi, amma farkon farawa ƙiyada aka samar, sannan aka samar da ƙa'ida ta zo ta zagaye, kuma ga nasarori nan ko'ina ana ta gani. To haka yake a ko'ina, haka Allah ya tsara, haka ya shirya ma annabawa, haka ya shirya ma mujaddadai masu ƙoƙarin kawo addini da sunan ƙungiya. A ba da ƙoƙari, ba mu ce kar a bari ba, ko ba komai ana samun ɗan abun taɓawa, makiyinka zai taimake ka. Shahid Hassan Albanna rahmatullahi alaihi ya yi wata hikima, tana da kyau mu ji ta. Cikin gwagwarmayar da suke, sai suna faɗa da Isra'ila, su 'yan Ikhwanul Muslimuna. Sai ran nan jakadan Ingila ya aiko da takarda da wasiƙa cewa ga kuɗi taimako zuwa ga 'yan Ikhwanul Muslimun, fan 10,000. Fan 10,000 a wancan lokacin wajen 1960 ko 50 ma, 1950 da wani abu. Fan 10,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne, miliyoyi ne a wancan lokacin. Aka almajiran Hassan Bana ta murna, gashi an samu gudunmuwa, za ta murna. Sai Hassan Bana ya ce a maida musu abun. Suka ce ya sai ya za a maida wannan? Suka yi ta lallashi. Ya ce Allah ta'ala ya ce wa jahidu bi amwalikum ne ya faɗa, wa anfusikum, ko ya ce? Suka ce haka nan ne, wa jahidu bi amwalikum. Ya ce wannan amwaluna ne ko amwaluhum? Namu ne ko nasu? Cewa ku yi jihadi da dukiyoyinku da kawo kanku. To wannan dukiyoyinmu ne ko nasu? Nasu ne. Ya ce to su za mu yi mu jihadi, ku maida musu abunsu, ku bar mu mu tara namu, da namu za mu yi. Amma in sun ba mu, to da nasu za mu yi, kuma su za mu yi mawa. Za su dawo su riƙa sitiyarin din wannan, shine sitiyari, sun kama sitiyari, za su juya mu inda suke so. To wannan shine ala ayi halin.